A nan zan ba da wani ƙalubale, Sarki Zaki.
Na'am Sheikh.
Zan ba da wani challenge. Mu an ƙalubalance mu kuma mun fito mun zo mun warware. Za akwai shubha ƙwaya ɗaya ta wancan ɗan da aka ce Ahmad baya cikin ƴaƴan Nafsu Zakiya, zan zo kanta, amma kafin in shiga zan ba da wani challenge.
Na'am Sheikh. Eto, muna ji.
A challenge da zan bayar,
Na'am.
akwai Muhammadu ɗan Abdul Wahab, shine mu'assasin harkar wahabiyanci.
Okay,
Shine
Na Muhammad da Abdul Wahab.
yawwa,
Okay, Muhammad bin Abdul Wahab. Okay.
yawwa, shine mu'assasin harkar wahabiyanci.
Na'am.
To ka san Hausa suna cewa ko me yake tono mene, na manta karin maganan, ban sani ba ko zaka tuna mu. Ko allura ta tono me ake cewa, ko ta tono, yawa, allura ta tono garma.
Ah, eh to, abin da muka sani wai tsuntsun da ta janyo ruwa kanta yake karewa.
Yawwa, to yawwa, tsuntsun da ya janyo ruwa, ruwa kansa ke karewa.
Na'am.
To akwai shi Muhammadu dan Abdul Wahab. Yanzu na kawo littafi da aka zo a ɗabakar malamai na duniya na malikiya, littattafai har guda uku wanda aka sa Shehu Tijjani a ciki.
Na'am. Na'am.
An yadda Shehu Tijjani faƙihi ne, an yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu malami
Na'am.
ne. An sa Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ɗabakar fuqaha'u, an sa Shehu Tijjani radiyallahu a ɗabakar muhaddisuna ma. An sa Shehu Tijjani a ɗabakar wanda suke muhaddisun a cikin littattafai wanda suke da yawa, wanda an sa Shehu Tijjani a ɗabakar su. Akwai littafin da aka sa shi a ɗabakan sufaye kuma, shine ɗabaqatu Shazaliya, ba sai mun kawo shi ba, ga littafin an sa shi a ɗabakar sufaye, ya shiga ɗabakar sufaye, ya shiga ɗabakar waliyai a Jami'u Karamatul Auliya'i, ya shiga ɗabakar manyan malaman malikiya, ya shiga ɗabakar manyan, ya shiga ɗabakar muhaddisai, ya shiga ɗabakar fuqaha'u.
Hmm. Na'am.
To na ƙalubalanci mutanen Abdul Wahhab, Ibnu Abdul Wahhab, pejinka international page ne, page ne na duk duniya.
Na'am.
To da haka na ƙalubalanci wani bawahabi na duniya ya kawo min wani littafi na ɗabakar malaman fiqh da aka sa Ibnu Abdul Wahhab a ciki, kamar yadda na kawo na Shehu Tijjani.
Allah ya saka. Duk duk duniya ba littafin da aka taba sa na malikiya, ba inda aka taba sa
Duk duniya, duk duniya babu wani littafi da aka rubuta malamai na fiqh aka sa Ibnu Abdul Wahhab a ciki, babu.
kaman kan da aka sa Shehu Tijjani, kaman kan da aka sa Shehu Tijjani, to a kawo na na Abdul Wahab, Mama Sheikh Abdul Wahab kuma haka.
Na ɗaya ke. Kamar yadda aka sa Shehu Tijjani haka. Yawwa, yawwa, ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, a ɗabakar muhaddisun, masanan hadisi, duk duniya babu wani littafi da aka sa Ibnu Abdul Wahhab a ciki.
Mm.
In ka ga ɗabakar Abdul Wahhab an sa shi a cikin ɗabaka ana jerowa, to ana a ɗabakar tattiran 'yan ta'adda ana ake sa shi.
To jama'a ku yi haƙuri, malam ba ya ce yana cikin topic ba ne, wai wanga shi ma kaman kan da aka kalubalance yan Tijjaniya da ya fito, shi ma yana kalubalantar yan Izala akan haka.
Wanda suka
Shi yasa wannan ba topic ba ne, wannan shi ma malam yana set topic ne. Bismillah Sheikh.
Yawwa, ina ba da challenge. In ka ga an sa shi a wata ɗabaka, to ɗabakan wanda suka kashe mutane ne, suka halatta jinin musulmi, suka kashe mutane, suka yi kaza. Akwai rudud wanda suke at least littattafai ƙwaya 100 na malamai na duniya wanda suka mishi raddi akan afkar ɗinsa, wanda suka nuna cewar wato shi ga irin halinsa, kashe musulmi, zubar da jinin musulmi, kaza kaza. Wannan ina maka magana including ɗan uwansa wanda suke cikinsu ɗaya, ya tuhume shi, ƙaninsa ne, ƙanin Ibnu Abdul Wahhab ya tuhume shi, ya zarge shi, ya mishi raddi akan afkar ɗin Ibnu Abdul Wahhab, ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya. Kuma mahaifin Ibnu Abdul Wahhab zaka ji an yabe shi, an ce mutumin kirki ne, sai dai a ce yana da wani tantirin ɗa mai kaza mai kaza mai kaza, wanda babansa ma yawa babansa tawaye, ba shi ba mahaifin shi. Babu wata ɗabakar littafi da ake jera mutanen kirki malamai na fiqhu na hadisi wanda sunan Ibnu Abdul Wahhab ya zo, na kalubalanta a kawo.
Shai ya kuri, babu kake cewa ko dai kana kalubalantar a kawo?
Ka ƙara maimaita a sarki zaki, babu a kawo, muna kalubalanta a kawo.
Okay. Masha Allah.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma, shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu nasabarsa na karanta ta daga kansa zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Kuma na kawo malamai guda shida wanda suka rubuta littafi wanda suka tabbatar da nasabar Shehu Tijjani. Wanda su kowanne gashi ya tabbatar da nasabar Shehu Tijjani radiyallahu cikin littafin shi.
wasallam ta'ala. Na'am.
To shi nasabar Ibn Abdul Wahhab ka san da wa take tikewa?
A'a.
To yanzu zan faɗa. Nasabarsa tana tikewa ne da wani mutum da ake ce mishi Hurqusu At-Tamimi An-Najdi. Hurqusu At-Tamimi An-Najdi, shi wannan a zamanin Annabi aka yi shi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Hurqusu din.
Shai ya kuri, wannan yana cikin littattafan 'yan izala ne ko dai a wannan akwai littafin da ka je ka ɗauko kake karanta mana haka, shek?
At-Tamimi An-Najdi. Wannan a littafi wanda suke mu'tabarai, an yarda da tarihi, an yarda da tarihinsu. In ba haka ba ne ai sai su zo su ce ba haka ba ne ba. Ai challenging na bayar.
Na'am. Okay.
Shi jikansa ne. Shi kuma wannan Hurqusu din shine ya tashi yawa manzo Allah rashin kunya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya masa rashin kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rabo na ganima. Sai ya dubi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta kar ya ce wai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ittaqillah, ya ce da manzo Allah a'udhu billahi. A'udhu billahi. Da ya faɗa haka.
Shi wannan wanda ya fito na nan da ko Gurkuzu.
Shi wannan Hurqusu Tamimi din ba,
Okay, na'am.
At-Tamimi An-Najdi. Saboda haka waya yana sifanta shi yana cewa wani mutum ne mai gemu katsul liyati, mai gemu gashi nan ya tara gemu, ya tashi ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai dan ya ce wai ittaqillah a'udhu billahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa zai ba Allah in dai ni ban yi daidai ba, waye zai yi daidai? Yanzu duniya ta yadda da ni, ku ba ku yadda da ni ba. Sai wannan mutumin ya juya, shi Hurqusu Tamimi kenan. Sai ya juya, da ya juya sai Khalid bin Walid ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wasalam, ka bani dama in je in kashe shi. Sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi, bari ka ji abin da Annabi ya faɗa sarki zaki. Sai ya ce inna min di'i hadha qauman, a asalin wannan mutumin akwai wasu mutane, a tsatsansa akwai wasu mutane da za a yi su, za su zo, ƙyale shi kaka kashe shi, zai rayu, zai haifi tsatso a tsatsansa za a samu.
Oh, oh, wato tun ba haife manzo Allah ya riga ya ba da wannan wusulci cewa ga abin da zai faru.
Sosai kuwa, ga hadisin ina karantawa.
Na'am.
Yace inna min di'i hadha qauman, a cikin tsatsan wannan mutumin Hurku.
A shai iya kuri kamin ka ci gaba, wannan hadisi kasa za a ce sahihi ne ko da'ifi ne ko munkarin hadisi ne. Hadisin nan sahihi ne?
Eh, hadisi ne sahihi, Muslim ya rawaito shi, Imam Bukhari ma ya rawaito shi ta wata fuskar ta hanyar Sa'id ibn Masruq. Muslim ya rawaito shi cikin sahihinsa ta hanyar
Shai ya kuri yo, ya kuri, ya kuri shai. Wannan hadisi ya rawaito shi kuma akan shi rukusu nan ne.
Eh, hadisi na eh
Kuma wannan hadisi ya kare akan shi wannan Imam Abdul Wahab, haka kake nufi malam?
Na'am, ai ban gama fassara hadisin ba.
Okay, bismillah sheikh.
Abin da na faɗa da farko shine Ibnu Abdul Wahhab nasabar shi tana tikewa zuwa shi wannan mutum da yawa manzo Allah rashin kunya. Shine na farko. Sai nake ba da kissa shi wannan mutum wace irin rashin kunya yayi. Sai na kawo cewar rabo ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wai ya ce da manzo Allah ittaqillah.
Masha Allah.
To da ya faɗi
Gaskiya wannan babbar rashin kunya ne ka ce wa manzo Allah ya ji tsoron Allah.
yawa da haka da ya faɗi wannan a'udhu billahi da ya faɗa, sai Khalid bin Walid ya ce zai je ya kashe shi, sai manzo Allah ya ce ƙyale shi.
Na'am.
Wannan riwayar da nake karantawa tana cikin kitabu Qasimi Sadaqat a cikin As-Sunan al-Kubra na Nisa'i, na Imam Nasa'i, hadisi mai lamba 12813.
Na ce Muslim ya rawaice shi ta wata hanyar ta ɗariƙar wato Hinad bin Sari da kuma Bukhari ta hanyar Sa'id bin Masruq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Khalid bin Walid ƙyale shi, kamar Khalid zai ce to me yasa za a ƙyale shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min diqdi'i haza qauma. Abin da yasa nace ka ƙyale shi, a asalin wannan mutumin, a asalinsa akwai wasu mutane ya ƙara ƙunar Qur'ana da za su fita wanda za su dinga karanta Alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, karatun baya ƙetare wuyansu. Ya qatuluna ahlal Islami, wa'annan mutane kullun su musulmi suke kashewa, kullun yaƙin su musulmi musulmi, wa yad'una ahlal awthani, amma ba sa
Wato ba su taba yakan kafurai, sai dai musulmi kawai, idon su kan musulmi yake.
sai dai musulmi da annabi ba sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa faɗa da kafirai sai dai musulmi, ba ruwansu in sun tashi Boko Haram, Daesh, ISIS, waye waye, wayannan su Boko Haram duka su.
Awa shayi. Wani lokacin duka, awa shayi, wani lokacin duka an siffata da Boko Haram da suna su da yaki.
Eh, ai duk su ne kawai, duka kawai suna ne ya canja, amma duka su ne ai.
Masha Allah. Okay. Wato shayi, wato act na Boko Haram nan yana nan ya jima, amma yanzu suna ne kawai abin ya sake kenan.
Amma da wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su.
Oho. Okay.
Ya faɗe su, gashi ya ce sun tashi yaƙan musulmi za su, ya ce wannan mutumin ko ku kashe shi zai haifi wasu mutane, za a samu wasu mutane ta jikinsa wanda za su dinga karanta Qur'ani, masanan Qur'ani ne, za su san, sun san Qur'ani, sun iya karatun Qur'ani, amma ba karatun ba dan Allah suke ba, baya ƙetare wuyansu. Kuma in sun tashi zaka ga suna yaƙan musulmi, ba sa yaƙan masu bautar gunki. Sai ce ya murquna min addini, zaka samu suna fita daga addini kamar ya murqu samu min rabi'a, kamar yadda kibiya take fita daga abin harbata. Ba ya sun fita daga musulmi ko su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yo danyen zance a gaya wa Allah ko a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna fita daga musulunci kamar yadda ake harba kibiya ta fita fit ɗin nan, su haka suke fita. Sai manzon Allah ce la in addatu, in na riske su, la aqtulannahum qatl adi, ni ya kasu zan yi in na riske su zan yaƙe su irin kisan da aka yi wa adawa zan musu wannan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka shi Ibnu Abdul Wahhab ga inda nasabarsa take zuwa ga wanda yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rafi rashin kunya. Shi kuma Shehu Tijjani da mun kawo inda malaman da ba 'yan Tijjaniya ba suka tabbatar Shehu Tijjani nasabarsa ta dangane da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka ji mai sukan nasabar Shehu Tijjani ka tabbatar dan wancan gidan ne, gidan su Hurqusu ne bin wane at-Tamimi an-Najdi, dan wannan gidan ne dama, ba matsala, kan wannan ya dami ƴan uwa kar su damu. A wannan shine challenges din da na ba da cewa a kawo wani littafi da aka yi shi ko encyclopedia da aka yi shi na ɗabaƙan masana fiqhu ko ɗabaƙan masana hadisi da aka faɗi Ibnu Abdul Wahhab, a kawo mana duniya inda aka faɗa haka. Abu na ƙarshe a gurguje, akwai abu ɗaya da na manta.
Allah shek.
Akwai magana ta cewar 'yan Tijjaniya ba sa kare sa ko Sayyidina Muawiya ba sa kare shi ko wani abu makamancin haka, ko kuma an fi 'yan Tijjaniya kare Sayyidina Muawiya.
Na'am.
To shi ma yanzu ina so in ba da challenging ne. Na ƙalubalanci izalan Najeriya gaba ɗaya ta kawo mana wani littafi da wani ɗan Najeriya, ɗan izala, ɗan Najeriya ya yi kamar wannan Raqul Aswab na kare sahabbai wanda Shek Abubakar Maɗatai
Wannan waye zana? Shaka maka Madata shi ya zana wannan littafi.
ya zana wannan littafin Raqul Aswab ba.
Littafin me wannan littafi?
Littafi ne aka yi shi don kare sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, wanda a ciki ya ba wa Sayyidina Muawiya kariyar da bai bar wata ƙofa da wani zai shigo ya taɓa Sayyidina Muawiya ba.
A a a a. Wato Shaka maka Madatai ya ba wa Sayyidina Muawiya kariya sosai a cikin wannan littafi.
Ƙwarai da gaske, kariyar da ba ta da buƙatar a ƙara wani abu a kai, duk abin da ake so ya faɗa don ba ne gane da bashi kariya a Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai.
Na'am.
Littafi ne wanda Sheikh Abubakar Maɗatai ya talife shi. Na ƙalubalanci izalan Najeriya kaf ta kawo mana wanda ya yi littafin kare sahabbai kamar wannan, a kawo mana shi. Fejin littafin feji wajen 700 ne da 80 da wani abu. Feji 780 da wani abu.
780 da wani abu.
Aka yi shi. Kuma ƙananan rubutu ne aka yi shi gashi nan, wanda da a ce manyan rubutu ne an buɗa shi, wannan littafi zai iya tafiya mujallabi guda biyu.
Na'am.
Kaga irin yanayin rubutu.
Na'am.
Saboda haka wannan shine ƙalubalen sana'a.
Amma insha Allah za mu yi magana da 'yan izala mun gama, kaman kan da malam ya kalubalance su. Kowane malami ne a cikin su za mu zo da shi ya zo ya malam wai yana kalubalantar duk mallumma kakkaf na Najeriya, sa kowane malami ne da kasan abin da malam yake faɗa ba haka ba ne. To muna maka marhaba, muna maka welcome akan wannan layi insha Allah. To shagga hannu mu a sama a yi mana addu'a a sallame mu.
To Allah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan.
Amin.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya sa ya mana afuwa, ya mana gafara.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya sa mu kare gaskiya, Allah kada ya ba mu ikon kare ƙarya.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya taimake mu.
Amin. Amin.
Allah ya taimaki Sarki Zaki, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi yalwa arziki, ya ji ƙan magabatansa, ya albarkaci bayansa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin. Alaihi wasallam.
Wanda duk suke sauraron mu muna addu'a nan yanzu suke sha'awan su ma da sun yi magana za su ce a yi musu addu'a. Duka da dukkan musulmi buƙatunmu na alkhairi duka Allah ya biya mana, da buƙatun masu sun buƙatun su gurin mu Allah ya biya namu ya biya nasu.
Amin.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi. Allah ya saka alkhairi Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Amin Sarki Zaki, amin amin, nagode.
Allah ya saka. To jama'a mun gaba.